Jama'a, wai ashe yana nan ankare da ni.
Wannan wasu mutane ne waɗanda suke ɗauke da labari mai ban al'ajabi, mai ban tausayi. Duk da yake labarin 'yan gudun hijira ba abin mamaki ba ne a daidai irin waɗannan lokuta, wannan zamani da muke ciki. Waɗannan bayin Allah da kuke gani sun taso ne daga wani gari da ake cewa Isa, inda ɓarayi suka ƙona gidajensu kuma suka kashe musu wasu 'yan uwa. Yanzu haka su dai suna nan cikin garin Gusau, babu wurin kwana kuma ba abinci. Bari dai ku ji daga bakinta. Baiwar Allah, ya sunanki?
Sunana Zuwaira.
Ga ku a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa na reshen jihar Zamfara, ko me ke tafe da ku?
Mun yi gudun hijira da Shalla. Sun kunna mana wuta kuma sun bi mu ga daji. Har da kara min bindiga sun kai za su kashe mu. Ce wayo Allah ka taimake ni, ɗaya mata nake rungume da su ba. Ka taimaka min. Ya taimaka da ɗaya ta ce banda kashin mata. Duk sun ƙone mana gari.
Wane gari ne?
Shalla.
Shalla wace ƙaramar hukuma ce?
Isa.
Ina babansu?
Babansu ni to kowa ya yi gudu, ban san inda yake ba, ni ma na taimako na an ka kawo ni nan.
Yanzu haka baki san inda babansu?
Ban san inda yake ba, kuma ni ma ban san inda yake ba.
Amma dai yana raye. Ranka ya daɗe, mai kallo zai so ya ji sunanka.
Wato sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mustadi yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To ga waɗannan bayin Allah 'yan gudun hijira, ko akwai wani taimako da za a musu?
So labarin 'yan gudun hijira labari ne mai tada hankalin kowa a jihar Zamfara, wanda mun taɓa magana akan almajirancin mata, yau ga tashin hankalin mata ya zo a jihar Zamfara, wanda yake duba da wannan mata mai ƙarfi irin ta a ce ta baro garinsu, an wace garin, an kara mata bindiga, ta hankalinta ya tashi, ya zama bata ma san inda mijinta yake ba. Ta dawo nan cikin garin Gusau, bakin kasuwa tana kwana cikin wani shago, wanda yake ba ta da kowa, ba ta da komi, ba ta san kowa, babu abinci. Yau ga ta gaban mu, ita kuka, ɗiyanta kuka, wanda kusan kwanan su guda ba su ci komi ba. Wannan abun ban al'ajabi ne, kuma idan gulbi ya ciwo mutum ko takobi aka miƙa kamawa yake yi. Bisa ga haka muke kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban, kasancewar mun saba ɗora musu bidiyo kala-kala kuma suna ba da gudunmawa gwargwado. Kuma tun daga wadda muka gina ma gidaje a cikin garin Gusau, wanda tallafin na yana hitowa a ƙasashen duniya ne ga mutanen da ba mu san su ba mu san ko su ba ne. Kana mun kai wasu asibitota daban-daban, mun sai wasu magunguna daban-daban, mun sai abinci mun kai gidajen mutane daban-daban, har mashina an sai an ba wasu mutane su dogara da kansu. So a ba wannan mata gudunmuwa na gaggawa da agaji na gaggawa, kama tun daga wurin zama, wurin da za ta kwana, abinci, sutura za ta sa. Wannan kala guda ita ɗaya ce ga jikinta, in yanzu ta yadda sai ta cire ta wanke ta sake sata. Kaga tana neman gudunmuwa na gaggawa. Ga yaranta guda uku duka mata ne, akwai gudun faɗawa haɗari, ko ita ya faɗa haɗari balle yaranta. Kuma dukkan masu neman mu suna neman mu ta number waya 081 32 49 4755. Kuma wanda ke neman bata gudunmuwa na gaggawa yana ɗora mata account number mai suna Maryam Muhammad, Fidelity Bank, wanda yake da number 6312166282, 6312166282. Allah shi ba da ikon taimakawa, kuma muna godiya bisa gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar